Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shirin da ke zo muku a kafar sadarwa ta Ɗan Kullum Online TV, kuma al'adar shirin shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa tare da yin fashin baki akan abubuwan da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta ƙasa baki ɗaya. Sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, kuma ni ne zan gabatar da wannan shirin. Kamar yadda na maku shimfiɗa a ɓangare na farko na shirin na Siyasa Rigar 'Yanci, a yau muna tare da kwamishinan ma'aikatar ciniki da masana'antu da yawon buɗe ido ta jihar Zamfara, wato Honorable Abdulrahman Muhammad Tumbido Kogunan Maru, wanda za mu tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi ci gaban jihar Zamfara.
Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, tashar al'umma, tashar al'umma.
Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, barka ka dai, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya aiki?
To, muna godiya ga Allah.
Masha Allah. Ranka daɗe, kwatsam sai a gashi kotun koli ta yanke hukunci cewa nasarar da Gwamna Dauda Lawal ya samu a zaɓen da ta ba shi nasarar. Lokacin da aka ayyana ku ne waɗanda kuka samu nasara a kotu, ya kaji?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawar shi da ƙaddarawar shi ya ƙaddaro abin da ya faru na tabbatar da gaskiya da kuma kawar da ƙarya da zalunci. A haƙiƙa, lokacin da aka yi wannan judgment na farko da ni bai mamaki ba gaskiya, saboda alƙawali ne na Allah cewa zai tabbatar da gaskiya kuma ya dushe ƙarya a kowane lokaci. Duk wani ɗan jihar Zamfara ya tabbata, ya sani, yana da yaƙini cewa Dauda Lawal ya ci zaɓe. Ba wata ƙaramar hukuma guda da sun ka ba mu zarra ga zaɓe. Idan haka ne, ya za a ce lokal ƙaramar hukuma guda ta kawo ƙuri'un da ta shaye sauran ƙananan hukumomi da cewa ita ƙura Maradun?
Maradun.
Kowa ya san wannan ƙuri'u da suka zo, ƙuri'u ne na ƙarya, ƙuri'u ne da aka ɗauko shi ainihin wannan jami'in zaɓe, aka je aka yi aika-aikar da aka yi, aka ba shi don a je a saka su. Amma Allah cikin iyawa ta da kariya ta ya ba mu kariya akan wannan. Lokacin da aka yi wannan hukunci, ni ina a wannan kotu. Ina a cikin kotu lokacin da aka yi wannan hukunci, kuma ko ga lokacin ina da yaƙini in dai gaskiya za a yi, in dai adalci za a yi, mu ba mu da haufi. So alhaƙiƙa kuma abin da ya faru kenan. Alƙalan sun karanto, sun yi bayanai ga dukkan abubuwan da sun ka faru, kuma suka ce sun jingina hukuncin da ita Court of Appeal ta yi na ma cewa a je a sake zaɓe. Tukunna farin ma gaba ɗaya ta tabbatar da abun da ainihin ita tribunal ta yi cewa shine gaskiya. So alhamdulillahi, a dama shi al'amari wa ma nasru illa min indillah. Ba wata nasara da ka zo ma ba face daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isan mashi, kuma Allah zai tsaya mashi. Allah ne muka dogara a gare shi tunda muke wannan fafatuka, kuma muka tsayu a hakan, kuma shi ya ba mu nasara ta na wannan zaɓe. Illa abin da fatan mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon sauke nauyin al'umma. Ya ba mu ikon hita kunyan al'umma. Al'umma nan da suka yi tsaye suka jajirce ganin cewa sai an kawo wannan canji, domin sun gaji da irin mulki na zalunci da mulki na danniya da aka yi musu a baya. Suka zaɓi cewa lalle lalle suna buƙatar canji, kuma suka zaɓi Dauda saboda amincewarsu da yardarsu na cewa suna da yaƙini da yarda Allah zai kawo sauyi a jihar Zamfara. So kuma jama'a sun fara gani, 'Yan watanni kenan tun ba a tafi ko ina ba. Ayyukan da wannan gwamnati ta shimfiɗa daga shigowar ta kawo yau, gwamnati da ta gabata shekara 4 ba ta yi su ba. So wannan shine kyakkyawan misali na jama'a su gano cewa lalle an samu canji. To wannan abu ne illa sai dai mun ƙara godiya ga Allah, sannan mu ƙara taya shi gwamna da addu'a da cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya mashi jagora, kuma ayyukan da ya ɗauko na alkhairai Allah ya ba shi ikon aiwatar da su da ikon Allah.
Amin. A ranka daɗe, shekara ta 2023 ta ƙare.
Na'am.
Yanzu mun shiga sabuwar shekara, shekara ta 2024.
Na'am.
Wannan ma'aikata taka ma'aikata ce wadda ta haɗa da masana'antu da 'yan kasuwa. Shin an ga shirye-shiryen da ka aiwatar a waccan shekarar, kuma an gudanar da kasafin kuɗi a wannan sabuwar shekarar? Wane irin tanadi da kuma sabbin shirye-shirye ma'aikatarka ta ƙirƙiro da su domin tallafa wa 'yan kasuwa da sauran al'umma?
To alhamdulillahi, kamar da na sha faɗa, wannan a sashe na kasuwanci tun mai girma gwamna na kamfen ya sha bayanai cewa yana jin takaici, yana jin damuwa da yadda ya ga kasuwanci ya taɓarɓare a jihar Zamfara. A garin Gusau ɗin nan mu ne aka sani tun ana tsohuwar jihar Sokoto cewa mu ne cibiyar kasuwanci na tsohuwar jihar Sokoto. Amma yau an waye gari kasuwancin nan duk ya gushe. To yana daga cikin kyakkyawan ƙuduri na mai girma gwamna na cewa da yardar Allah za a farfaɗo da kasuwanci a jihar Zamfara. Akan wannan ne ya kawo mu kuma ya ba mu wannan ainihin aiki na ganin cewa mu tabbatar da mun taimaka mashi wurin farfaɗo da hulɗoɗi na kasuwanci. Mun shirarwa daban-daban, kuma haka a wannan budget da aka gabatar kowa ya ji ma kunnen shi irin shirarwa da ke ga gwamnati, musamman a wannan ma'aikata na ganin cewa an tallafa ma 'yan kasuwa da ƙanana da matsakaita da manyan 'yan kasuwa. Wannan duk yana a cikin budget na wannan shekara. Kuma da yardar Allah lokacin da aka zo ƙaddamar da wannan, aka fara ainihin aiki da wannan budget, to insha Allahu jama'a za su gani kuma za su amfana da yardar Allah.
'Yan kasuwa da sauran al'umma inda akwai shirin da kun ka ƙirƙiro da shi wanda wasu suna ganin cewa tallafin da ake bayarwa ana turowa ta account, ta asusun bankunan su, wasu suna ganin cewa kamar an anshi sunayensu ne, abun bai yi ba, ko kuma an yi an masu wani abun da bai dace ba. Kowane irin ƙara bayyana bayani za ka ƙara masu kallo akan wannan shirin da kuka ƙirƙiro da an fara samun kuɗi, an fara ba wasu, wasu kuma ba samu kuɗin ba?
Eh to, abin da ya faru na farko, dalili na a yi ta wannan kafa domin shine a tabbatar da cewa abun na ya isa hannun kowane wanda an ka zaƙulo, wanda an ka bashi fom ya cika. Domin wuraren da an ka fito ba an yi lokacin da idan an ka ce ga tallafi a ba mutane, an ba 50,000 sai a ba su 20,000 20, wasu 10,000, wasu ma komai ba su samu. To sai aka ga to da hanyar da ta fi sauƙi wadda abun nan zai isa ga al'umman nan shine a karɓi account number na nasu a aika musu kai tsaye. To a haka aka yi, kuma aka yi amfani da ainihin fitaccen banki, that is shine Bank of Industry, wanda shine aka ba alhakin tura waɗannan kuɗaɗe. To abubuwan da suka faru, farko mun yi shiri na mutum 5,000 wanda za su fara amfana a kaso na farko. So waɗannan mutum 5,000 da aka yi, aka tantance su aka tura. To wurin a saka kuɗaɗen zuwa ga asusun account ɗinsu, sai aka samu wasu ko a samu BVN ɗinsu bai daidai ba, wasu ko account number ɗinsu bai daidai ba, wanda ko an tura kuɗin sai su dawo.
Ba za su dawo, ba za su je ba.
To daga cikin mutum 5,000 duka aka samu mutum 3,000 da ko 700 ne waɗanda aka iya tantancewa waɗanda ainihin abu ya je gare su. Akwai sama da mutum 1,000 waɗanda ainihin account number ɗinsu ko ba ta yi daidai da sunansu ba, ko BVN bai daidai da account number ba. Su ne aka sake dawo mana da su a ministry, kuma muka zauna aka ƙara dubawa waɗanda aka gyara aka gyara. Yanzu haka mun tura kusan mutum 1,085 daga ciki wanda an ka iya gyarawa, kuma insha Allahu ba da za su fara ganin waɗannan kuɗaɗe a account ɗinsu. So kuma kamar yadda na faɗa, wannan shiri kaso ne na farko. Akwai kashi na biyu yana zuwa da yardar Allah, shi ma na mutum 5,000.
So in Allah ya yarda, kafin a kai ƙarshen wannan shekara ko na tabbata al'umma da za su amfana. Kuma kamar yadda na ce, shi wannan shiri an yi shi ne kacokan saboda ƙananan 'yan kasuwa, masu trader, masu irin sai da ƙosai, masu 'yan ƙananan sana'o'i, waɗanda abun zai taimaka masu, duban za ta taimaka masu ga jarinsu. To su ne kaso na farko da an ka fara da su. So za a zo ga matsakaita na 'yan kasuwa, kuma za a zo ga manyan 'yan kasuwa. So da haka shirin zai tafi da yardar Allah.
Na'am. Shin wannan shirin, ranka ya daɗe, wasu na cewa federal government ta ba ku kuɗi sai kuka ƙara kuka yi wannan shirin, wasu kuma suna ganin cewa a gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Dr. Dauda Lawal shine ya yi wannan tallafi domin taimaka ma al'umma. Yaya lamarin yake?
To ai ko gwamnatin tarayya ce ta ba da ai wannan, a ai lokacin gwamnatin tarayya tana bawa ana canyewa. Ashe ma ko a baka ka miƙa kaɗai wani abu ne, ya nuna cewa kai ɗin adili ne, an baka ka bayar, ka gane? Ballantana shi wannan shiri kamar haɗin gwiwa ne na gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Akwai abin da gwamnatin jiha ta sa, akwai wani abu gwamnatin tarayya ta sa. Al'umma ai gaba ɗaya na gwamnati ne, ka gane? So bisa ga wannan, ai can shekarar ta gabata, ko kuma in ce shekarun da suka gabata na tsohuwar gwamnati, ai akwai shirarwa ire-iren waɗannan. Abu na da an ka nema su kawo kashi 10 ko kashi 20 daga cikin abin da za a ba al'umma, suka kasa. Wannan yasa al'umma suka kasa amfana da ire-iren waɗannan shirarwa. To ashe yanzu har ganin cewa an aiwatar da su a cikin wannan gwamnati, ya nuna wannan gwamnati tana da ƙuduri, tana da niyya na ta taimaki al'umma. So wannan shine, ba wani abu ne illa dama kamar da nace maka haɗin gwiwa ne.
Na'am.
Insha Allah.
To, ranka ya daɗe, daga ƙarshe ko akwai wani kira da za ka yi ga 'yan kasuwa da kuma al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, babban kira da zan yi ga al'umma na farko, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ya ce idan ni maku ni'ima kuka gode, to zan ƙara muku. Idan kuka butulce mun, to haƙiƙa azaba ta mai raɗaɗi ce. To Allah ya ba mu gwamna jajirtacce, gwamna wanda adda kishin jiha, gwamna wanda adda kishin al'umma. Ya fito ne, ya zo ne ya taimaka ma al'umma, ya taimaka ma jiha. So abin da ya kamace mu na farko, mu tashi da addu'a. Na biyu, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan ni'ima da ya muna. To ina tabbatar maka, kamar da Allah ya alƙawari cewa in kun gode zan ƙara muku. To idan muka gode mashi, za mu ci gaba da ganin ni'ima tana sauka kashi-kashi a cikin jiha. So therefore ina kira ga al'umma, kamar yadda gwamna ya faɗa cewa siyasa ta ƙare, yanzu jiha ce an kasa a gaba. Ko wane irin jam'iyya ka kai, ko ma baka jam'iyya ko wace iri, lokaci na ka ba da taka gudunmawa na ganin jihar Zamfara ta haɓaka. Kowane irin ɗan adam yana da irin tashi gudunmawa da ka iya badawa. The least wadda za ka iya badawa ita ce ka yi addu'a. In akwai inda aka iya sa hannunka ka sa, in akwai inda aka iya sa abin da Allah ya hore maka ka sa. Kowane ɗan adam yana da nau'i na abin da yake iya yi. Inda aka ga kuma ayyuka na asha ko na ɓata gari ko mutum ya ƙoƙarin shi na ganin ya hana. Domin me? Domin shi kai ne musulunci ya koya mana da cewa idan mutum man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, dhalika ad'aful iman. Duk wanda ga abun ƙi, aka ce na farko ya kau da shi da hannu, kamar yadda al'ummar Zamfara suka kau da can gwamnati da ƙuri'arsu. Ka gane? Na biyu shine ya kawar da shi da baki, ya yi kira, ya wa'azi, ya yi nasiha, ya yi faɗakarwa. To na uku shine ya ƙyamaci abin a zuciyar shi, amma wannan shine mafi rauni. So al'umma idan suka ta a wannan karantarwa ta addini, abin da musulunci ya karantar da mu, so ina tabbata masu ba za mu yi da na sanin zaɓen wannan gwamnati ba da yardar Allah. So ina ƙara kira ga al'umma da a jajirce da addu'a kuma a gode ma Allah. Kuma wannan matsala ta tsaro take addaban mu, muna da yaƙini da yardar Allah, insha Allahu Allah zai mana maganin ta ba da jimawa ba.
Domin duk matakan da kamata a ɗauka gwargwado an ɗauka, kuma suna nan suna aiki. Kuma in za mu wa kanmu adalci, mun tabbatar da cewa matsalar tsaron nan tana raguwa ga yanzu, ba kamar inda an kai ba. So bisa ga wannan, babban muhimmin abu shine addu'a. Mu dage mu ta roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala shi yaye muna waɗannan musibobi, sannan shi ƙaro mana yalwa ta arziki a jihar nan, ta inda kowa zai samu abun yi gwargwado domin ƙasa ta haɓaka kuma ta ci gaba.
Ci al'ummar jihar Zamfara da ma masu wasu maganganu sun ji dai da wannan shiri na NG Cares da kuma yadda ake gudanar da shi. Da fatar idan wani lokaci mu ƙara gayyato ka za ka ba mu dama. Muna godiya. Masha Allah.
Godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri.
Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da kwamishinan ma'aikatar ciniki da bunƙasa masana'antu da yawon buɗe ido ta jihar Zamfara, wato Honorable Abdulrahman Muhammad Tumbido Kogunan Maru. A madadin shi kan shi bakon namu, sai kuma waɗanda suka taimaka mani wannan shiri ya zo maku yadda yake, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.